Kanin labaran: daidai lokacin da 'yan ta'addan Lakurawa suka kashe 'yan sa kai a Kebbi, matasa a Najeriya sun gudanar da zanga-zanga a manyan biranen ƙasar. Yau Ruwanda ke alhinin cika shekaru 31 da kisan kiyashin 1994 a wani yanayi da takaddama kan ɗaukar nauyin M23 ke ƙara zafi. A karon farko tun bayan da Isra'ila ta dawo da hare-hare a Gaza, Macron ya yi Allah wadai da kisa tare da sake ta gayyara ɗimbin Falasɗinawa. To yanzu kuma ga cikakkun labaran. A karo na biyu a cikin wannan shekarar, ƙungiyar 'yan ta'addar Lakurawa ta hallaka jami'an sa kai na jihar Kebbi guda 13 a wani ƙazamin hari da suka kai musu a ƙananan hukumomin Argungu da Augie. Faruk Muhammad Yabo na ɗauke da rahoto a kai.
Kwakwarar majiya daga yankin ta tabbatar mana da shigowar Lakurawan ne da tsakiyar ranar Lahadi, inda suka fara kai hari a wani ƙauye da ake kira Kumfayawa, inda har suka kashe mutum ɗaya. Wasu daga cikin ƙauyukan da suka kai hari tare da sace garugan shanu sun hada da unguwar Ladan da kuma wani ƙauye da ake kira Tamema, kamar yadda wannan dattijo a yankin yake cewa.
To, sun kashe mutum guda ga bayanan da na samu yanzu. Mun sanar da hukuma ko wace iri abin da ya kamata.
Rahotannin baya nan sun tabbatar da kisan wasu 'yan sa kai da Lakurawan suka yi a ƙoƙarin tare Lakurawan. To sai dai sakataren ƙungiyar 'yan banga a jihar Sokoto, Abubakar Mai Nanata, na cewa hakan bai rasa nasaba da aikin infoma.
Yan muna samun informers, muna cin nasara kansu, to lalle su ɗan bindigan nan ana iya ƙara da matsalar su insha Allah.
A baya dai jami'an tsaron Najeriya sun bayyana wa duniya cewa sun fitattaki Lakurawa, amma abinda masu lura da al'amura ke tambaya a nan shine me ya faru daga baya. Dr. Yahuza Getso, masanin harkokin tsaro a Najeriya, na cewa dama shi bai taɓa yarda da korar da aka ci an yi wa Lakurawa ba.
Ai ban aminta da cewar an kori Lakurawa daga Najeriya ba, kuma na faɗi wannan tun a wancan lokaci da su jami'an sojan Najeriya suka ayyana cewar sun kori, sun fatattaki Lakurawa daga Najeriya. Amma dole ne mu yaba wasu jami'an sojan Najeriya, amma dai maganar cewar an kori Lakurawa daga Najeriya, wannan shafa labari shuni ne.
Har zuwa lokacin haɗa wannan rahoton dai babu labarin inda shanun da suka sace suke. Faruk Muhammad Yabo, Sokoto, RFI Hausa.
Mai baiwa shugaban Najeriya shawara akan harkokin tsaro, Malam Nuhu Ribadu, ya jinjina wa jami'an tsaron da ke aiki a jihar Plateau saboda rawar da suka taka wajen daƙile kashe-kashen da ya faru a karamar hukumar Bokkos. Ribadu ya yi watsi da adadin mutanen da suka rasa rayukansu wanda ake yadawa a kafofin sada zumunta, yayin da ya buƙaci al'umma su kwantar da hankali. Ga kaɗan daga cikin abin da yake shaida manema labarai lokacin ziyarar.
President Bola Ahmed Tinubu ya ce in zo, kuma na zo nema a matsayina National Security Advisor. Mun zo mu jajanta wa mutanen Plateau, mu tabbata wa mutanen Plateau akan cewa federal government na tare da su a wannan lokaci. Mun zo mu gaida shugabanni, na haɗu da gwamnan ne, kuma na ɗan gaisuwa wajen wasu wanda malamai. Yanzu kuma mun zo nan don mu sadu da GOs da commander na Operation Safe Haven. Mu nuna musu akan cewa ƙasa tana godiya da ayyukan da suke yi. Wannan masifan da ya faru kwanan nan da zai iya fin ƙarfi yadda aka saba da abubuwan da ake ta fita ana cewa mutane 100, ba haka ba ne. Ko rai ɗaya ne aka rasa, ba za mu ce mun ji daɗi da haka ba. Amma abubuwan da ake ta faɗa ce mutane haka, wannan nan ba haka ba ne. Security forces namu sun shiga daga lokacin da abun ya fara ko ya faru, an tsayar da shi, an rage duk masifan da aka saba yi. Shine muka zo mu ƙarfafa musu, mu nuna musu akan cewa muna tare, kuma duk abin da gwamnatin tarayya za ta iya yi muna nan za mu yi da yardan Allah. Sai a yi haƙuri a zanna da juna, yan uwa ne, haƙuri zai shine zai kawo samu sauƙi.
Mai baiwa shugaban Najeriya shawara kan harkokin tsaro, Malam Nuhu Ribadu. Zanga-zanga ta ɓarke a titunan Abuja, babban birnin tarayyar Najeriya, da jihar Lagos da kuma Rivers, wadda 'yan gwagwarmaya ta Take It Back suka tsara gudanarwa, duk da cewa 'yan sanda sun hana su hakan. 'Yan gwagwarmayar sun shirya zanga-zangar ne domin nuna adawa da ƙudurin dokar yaƙi da laifukan intanet da kuma abin da suka kira take haƙƙin ɗan adam ƙarƙashin shugabancin shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu. Ko da yake ministan matasa da wasanni na ƙasar, Comrade Ayodele Olawande, ya ce zai haɗu da matasan domin ci gaba da gudanar da zanga-zangar inda ya samu lokaci. To sai dai ya gargaɗe su cewa su furta abin da ke ransu ba tare da tayar da tarzoma ko kuma lalata kadarorin gwamnati ba. Jamhuriyar Nijar ta amince da harshen Hausa a matsayin harshen sadarwa a hukumance, inda za a riƙa amfani da shi a cikin ayyukan ƙasa bayan Faransanci, duk da cewa mafi yawan al'ummar ta na amfani da harshen Hausa wajen sadarwa. To amma sai a yanzu ne gwamnati ta amince da shi a hukumance.
Ƙasashen ƙawancen AES da suka hada da Nijar da Mali da kuma Burkina Faso sun sanar da janye jakadunsu daga Algeria saboda zargin da suke mata na taimakawa 'yan ta'adda. Matakin ya biyo bayan kakkaɓo wani jirgin Mali mai sarrafa kansa da Algeria ta yi. Ministan wasannin Nijar Kanar Abdurrahman Ahmadu ya gabatar da shirin janye jakadun kamar haka.
Le Collège des chefs d'État de la Confédération AES regrette la destruction d'un drone des forces armées de sécurité de la
Shugabannin ƙasashen AES sun ji takaicin tarwatsa kurman jirgin maras matuki na ƙasar Mali da Algeria ta yi a yankin Tinzawaten a lokacin da yake ƙoƙarin fatattakar shugabannin 'yan ta'adda da ke gudanar da wani taro don shirya kai hare-hare. Ƙudurin da ƙasashen suka sawa hannu a 22 ga watan Disambar 2024 na nuni da cewa ƙasashen uku sun haɗe ƙarfinsu na soji don tunkarar makiya. Tarwatsa wannan kurman jirgi na Mali tamkar kai hari ne ga ƙasashen uku. Don haka shugabannin ƙasashen uku sun yi tir da Allah wadai ga ƙasar Algeria akan wannan rashin sanin ya kamata ta hanyar wannan hari, duk da irin daɗaɗɗiyar hulɗa ta tarihi tsakanin ƙasashen. Akan haka ne ƙasashen Mali, Burkina Faso da Nijar suka kira jakadunsu da ke Algeria zuwa gida don tattaunawa.
Consultation les ambassadeurs des États membres accrédités en Algérie.
Ministan wasannin Nijar Kanar Abdurrahman Ahmadu. Shugaban mulkin sojin Burkina Faso Captain Ibrahim Traore ya ce babu ƙasar da ta tamu ci gaba ƙarƙashin mulkin demokradiyya, kuma ƙasar sa a yanzu na samun gagarumin ci gaba duk da cewa ba ta mulkin demokradiyyar. Ya ce abu ne mai matuƙar wahala a nuna ƙasa ɗaya tilo da ta ginu tare da samun ci gaba ƙarƙashin mulkin na demokradiyya. Dubban mutane ne suka yi dandazo a birnin Bamako jiya Lahadi don halartar jana'izar fitaccen mawaƙin Mali Ahmadu Bagayoko da ya mutu a ƙarshen makon da ya gabata yana da shekaru 70. Azima Bashir Aminu ta haɗa mana rahoto.
Fitaccen mawaƙin na Mali Amadu Bagayoko, wanda makaho ne da ya yi shura a salon waƙensa da kada algaita tare da matarsa Mariam, wadda ita ma makauniya ce, a gudanar da jana'izar tashi kwanaki 2 bayan mutuwar shi a Juma'ar ta gabata. Shahararren mawaƙi Bagayoko, wanda ya shiga jerin waɗanda suka hau sahun lashe kyautar Grammy, ya mutu ya bar matar shi Mariam makauniya da yaran su uku. Ɗimbin 'yan uwa da abokanan arziki ne baya ga masoya daga sassa daban-daban na ƙasar suka yi dandazo a birnin Bamako fadar gwamnati, cikin har fitaccen mawaƙi Salif Keita da ministan al'adu Mamu Dafe, sai kuma tsohon firaministan ƙasar Musa Mara. Dandazon jama'ar da ya ƙunshi waɗanda suka zaɓi sanya baƙaƙen kaya don nuna alhini da kuma waɗanda suka sanya farare don girmama al'adar makoki sun yi bankwanar ƙarshe da gawar Amadu Bagayoko, wanda aka birne a mahaifar shi tun a jiya Lahadin. Wani ɓangare na waƙen Amadu da Mariam da ya fi jan hankalin duniya shine kiɗansu a waƙen buɗe gasar cin kofin duniya ta 2006.
To labarin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Radio France International. Ƙasar Rwanda na bikin tunawa da kisan kiyashin da aka yi a shekarar 1994, inda mayaƙan Hutu suka kashe mutane 800,000, yawancinsu 'yan kabilar Tutsi. To sai dai a wannan shekarar bikin na fuskantar tashe-tashen hankula kan zargin da ake yi wa Rwanda na goyon bayan mayaƙan M23 da ke makwabciyar ta Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. Abida Shaibu Baraza na ɗauke da ƙarin bayani.
A kowace shekara, Rwanda na tunawa da kashe-kashen da aka yi wa lakabi da Kinyarwanda har tsawon kwanaki 100, wanda aka fara gudanarwa tun a watan Afrilun shekarar 1994. Shugaba Paul Kagame ne ya jagoranci tarukan da aka yi don tunawa da wannan rana a makabarta ta musamman da ake kyautata zaton cewa an rufe sama da mutane 2,050 a birnin Kigali. Ana wannan juyayin ne a daidai lokacin da Rwanda ke shan matsin lamba saboda goyon bayan da take nuna wa mayaƙan M23 wadda ke addabar Jamhuriyar Dimokradiyyar Congo. Ƙungiyar Tarayyar Turai ta ƙaƙaba wa wasu manyan kwamandojin sojin Rwanda uku da kuma shugaban hukumar haƙar ma'adanai ta Kigali takunkumi kan harin M23 da aka kai a Congo. Ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Human Rights Watch ta buƙaci Tarayyar Turai da ta ƙara ƙaimin takunkuman, sannan da sharaɗin kada a cire su har sai Rwanda ta daina goyon bayan 'yan tawayen M23.
Yayin da ake shirin tattaunawar farko ta kai tsaye tsakanin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo da 'yan tawayen M23 a ƙasar Qatar, Ƙungiyar Tarayyar Afirka AU ta naɗa shugaban ƙasar Togo Faure Gnassingbe a matsayin mai shiga tsakani, wanda zai mai gurbin takwaransa na Angola João Lourenço, wanda ya ce yana son mayar da hankali kan jagorancin ƙungiyar AU. An dai samu rarrabuwar kawuna a Congo dangane da wannan zaɓin, amma ga abin da Lambert Mende, ɗan majalisa a jam'iyya mai mulki, ke cewa.
Nous ne pouvons pas nous substituer au peuple togolais pour pouvoir décider si le président.
Ba za mu iya maye gurbin al'ummar Togo wajen tabbatar da cewa ko shugaba Gnassingbé ya yi nasarar sulhunta dukkan ɓangarori da ke takaddama a ƙasarsa ba ko a'a. Abin da ke da muhimmanci a yau shine samun damar tattaunawa da ƙasar Rwanda, ƙasar da ta ƙaddamar mana da hari. Lallai samar da mai shiga tsakani abu ne mai muhimmanci. To amma shin Faure Gnassingbé shine wanda ya dace? Wannan kuma shugaban ƙasarmu ne kawai zai iya yanke hukunci kuma ya sanar da mu.
Notre chef de l'État va en juger et nous tenir informés.
Dan majalisa a jam'iyya mai mulki Lambert Mende. Amurka ta sanar da soke bizar 'yan ƙasar Sudan ta Kudu, kuma za ta dakatar da duk wani ɗan ƙasar shiga Washington daga yanzu. Ma'aikatar harkokin wajen Amurka ta ce Sudan ta Kudu ta gaza ba ta haɗin kai ƙoƙarin da take na mayar da mutane zuwa ƙasar ta gabashin Afirka, inda ta ce wannan mataki zai fara aiki nan take. To labarin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Radio France International. Kasuwar hannayen jari a nahiyar Turai da kuma Ashiya sun shiga sammani yayin da ake fargabar matakan harajin da shugaban Amurka Donald Trump ya bullo da su da za su yi tasirin gaske ga tattalin arzikin duniya. Shamsiya Haruna na ɗauke da ƙarin bayani.
Kasuwar hannayen jari mafi girma a Jamus, wato DAX, ta faɗi da kashi 10 da sanyin safiyar yau Litinin, amma bayanai sun ce kawo yanzu ta ɗan fara farfadowa bayan da nahiyar Asiya ta fuskanci wannan koma baya, musamman yadda wannan matsala ta ƙara kunnowa Hong Kong a karo na huɗu. A halin yanzu rahotanni daga Amurka sun rawaito cewa kasuwar hannayen jari a ƙasar na ta faɗuwa, abin da ya sanya ma masana ke gargaɗin cewa ana iya fuskantar koma bayan tattalin arzikin ƙasar. A makon jiya ne shugaba Trump ya sanar da karin haraji ga ƙasashen da Amurka ke hulɗar kasuwanci da su, sai dai masu fashin baki na ganin cewa idan har shugabannin ƙasashen duniya suka gaza shawo kan Amurka a wannan gabar, to kuwa tattalin arzikin duniya na cikin barazanar durƙushewa. Wannan mataki na Trump ba iya nahiyar Turai da Asiya zai yi wa illa ba, domin bankin JP Morgan ya hango cewa akwai yiwuwar ƙasar ita ma ta fuskanci koma baya da kusan kaso 60 na tattalin arzikinta. Har ma shugaban bankin Jamie Dimon ke bayyana cewa hauhawar farashin kayayyaki mafi muni na nan tafe. Damuwar da ke akwai sakamakon rikicin kasuwanci tsakanin China da Amurka ya haifar da faduwar farashin danyen mai na Brent da kashi 4 bayan faduwarsa da sama da kaso 10 a makon jiya.
Shugaban Faransa Emmanuel Macron ya ce ba zai taɓa goyon bayan sauyawa Falastinawa matsuguni ba, ballantana kuma ƙwace iko da Gaza da kuma yankin gabar yamma da kogin Jordan da Isra'ila ta mamaye a kasarinsa. Macron ya bayyana matsayarsa ne a yayin ganawa da shugaban Masar Abdul Fattah el-Sisi yayin ziyarar da ya kai birnin Alkahira a yau. Nura Ado Suleiman na ɗauke da ƙarin bayani.
Yayin jawabin ga manema labarai, Macron ya yi Allah wadai da rusa yarjejeniyar tsagaita wutar da Isra'ila ta yi a Gaza.
Nous condamnons la reprise des frappes israéliennes à Gaza.
Muna yin Allah wadai da hare-haren da Isra'ila ta ci gaba da kaiwa Gaza, matakin da ko shakka babu koma baya ne ga fararen hular yankin da mutanen da ake yin garkuwa da su da ma al'ummar yankin Gabas ta Tsakiya baki ɗaya. Muna kira da a gaggauta maido da yarjejeniyar tsagaita wuta, a kuma saki mutanen da ake garkuwa da su, dole kuma a koma tattaunawa.
Déployés par l'Égypte en faveur justement du cessez-le-feu et de la libération des otages.
A nasa jawabin, shugaban Masar Abdul Fattah al-Sisi gargaɗi ya yi kan cewa adalci ne kawai zai samar da zaman lafiyar dindindin a yankin Gabas ta Tsakiya.
تحقيق الاستقرار والسلام الدائم في الشرق الأوسط سيظل أمرا.
Ba za a iya cimma nasarar samar da zaman lafiya mai ɗorewa ba a yankin Gabas ta Tsakiya muddin aka ci gaba da yi wa Falasɗinawa uquba tare da gaza sama musu mafitar makoma mai kyau.
حتى في الأمل في مستقبل أكثر أمنا واستقرارا.
A watan Maris ɗin da ya gabata ne dai Isra'ila ta rusa yarjejeniyar tsagaita wutar da ta kulla da Hamas, inda ta koma kai harare a zirin Gaza bayan da ta datse shigar da abinci da sauran kayayyakin buƙata zuwa yankin da zumar tilastawa Hamas amincewa da sabon kunshin yarjejeniyar tsagaita wuta zango na biyu da ta gabatar.
Manyan ƙungiyoyin mayaƙan da Iran ke marawa baya a Iraki da dama na shirin ajiye makamai a karon farko domin gujewa barazanar da shugaban Amurka Donald Trump ya yi na ta'azzarar rikici, kamar yadda wasu manyan kwamandoji 10 da jami'an Iraki suka shaidawa kamfanin dillancin labarai na Reuters. To yanzu kuma sai sharhin jaridu ga Azima Bashir Aminu ta shigo. Barka da shigowa.
Ta barka ki dai, an gaishe ki Hauwa. Jaridu da dama a nahiyar Afirka har ma da na wajen ita wannan nahiya sun yi dogayen sharhi kan kalaman shugaban mulkin sojin Burkina Faso, wato Captain Ibrahim Traore, wanda ke cewa babu fa wata ƙasa da ta taɓa samun ci gaba ƙarƙashin mulkin farar hula, wato dai yana caccakar tsaron mulkin na dimokuraɗiyya. To da farko kafofin yaɗa labarai na cikin Burkina Faso ne irin Burkina 24 suka fara yin sharhi kan wannan kalamai wanda Captain Traore ya furta a bikin daga tutar da ya gudana a ƙarshen mako, wanda ya sanya masana a ɓangarorin siyasa da diplomasiyya yin mabambantan sharhi kan tsokacin. Wasu na ganin cewa fa ya yi ne don ya kare kujerarsa, wasu kuma na ganin wai ya faɗa abin da ya kamata. So wasu daga cikin jaridun da suka yi sharhi kan wannan labari akwai The News Guru, sai West Africa Times, sannan Tribune da kuma Punch na Najeriya. Ita West Africa ta mayar da hankali wajen da jagoran mulkin soja na Burkina Faso ke cewa dama tun farko ƙasashen Afirka ba fa mulkin dimokuraɗiyya ake ba, wanda ke nuna mulkin soja ne ya fi dacewa wajen ɗaga likafar ita wannan nahiya, yanda Africa News ke ɗaga ayar tambaya kan ko akwai gaskiya a kalaman jagoran. To daga Burkina Faso bari mu gangara Najeriya, inda jaridun ƙasar suka mayar da hankali kan wata ƙaƙƙarfar zanga-zanga da aka ga barkewar ta yau Litinin a Abuja, fadar gwamnatin ƙasar.
Da kuma jihar Lagos har ma da Rivers.
Haka. To zanga-zangar wadda aka yi wa lakabi da Take It Back, ko kuma kwato shi da harshen Hausa kenan, ta ƙunshi ƙungiyoyin fararen hula da 'yan fafutuka da sauran ɗaiɗaikun jama'a waɗanda ke son gwamnati ta saurare su kan batutuwan ƙasa da dama, musamman abin da ya shafi halin da tattalin arzikin ƙasar ke ciki, wanda ya sabbaba tsadar rayuwa da hauhawar farashi. To tuni dai aka ga aron gamar masu wannan zanga-zanga da jami'an tsaro a Abuja, bai da gwamnati ta gargaɗe su wannan masu bore kan kada fa su wato su kuskura su yi amfani da damar wajen lalata kayan gwamnati ko kuma satar kayayyakin jama'a.
Kamar yadda ministan matasan ya bayyana.
Sosai. To har yanzu muna Najeriya da jaridar Daily Trust, wadda ta yi sharhi kan hukumar yaƙi da wato kalaman hukumar yaƙi da cutuka masu yaɗuwa ta NCDC, wadda ke sanar da kafa cibiyoyin gwaji da kuma kwantarwa ko kuma killace masu fama da cutar sankarau a jihohin wannan ƙasa guda shida. Matakin na NCDC, a cewar jaridar, na zuwa a daidai lokacin da ake ganin karuwar masu kamuwa da wannan cuta wadda ke ci gaba da kisan jama'a. Kawo yanzu, a cewar jaridar, yawan mutanen da cutar sankarau ta hallaka ya kai 151, ciki har da ƙananan yara fiye da 60.
To muna godiya Azima Bashir, gaskiya ne.
Kin ga abin damuwa ne. To madalla.
To yau ce ranar da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware a matsayin ranar kula da lafiya, wadda ake amfani da ita wajen duba wasu daga cikin matsalolin da ke ciwa harkokin kula da lafiya tuwa ƙwarya. Wakilinmu a Maiduguri, Bilyamin Yusuf, na ɗauke da rahoto a kai.
A wannan sashi na Arewa maso gabashin Najeriya da jama'a da dama ba su samun kulawar lafiya yadda ya kamata saboda dai ƙarancin cibiyoyin lafiyar da aka rasa saboda rikicin Boko Haram ko kuma ƙarancin jami'an kula da lafiya a wurare da ake da cibiyoyin lafiyar. An lalata wasu cibiyoyin lafiyar da yawa kuma an kashe ko kuma an sace wasu ma'aikatan. Malam Abba Aji wani ne da ya koka kan halin da ake ciki a garinsu na ƙarancin harkokin kiwon lafiya.
Muke ƙalubale tunda dai yanzu ka samu mutum bai da lafiya, za ka nemi mota ne kai biya kuɗin haya a ɗauko shi daga cikin lungun a kashi asibiti. Damuna da asibiti, batun Boko Haram wannan da rashin zaman lafiya ya ka asibitin yanzu babu, sai mun yi tafiya wajen kilomita 200 tukuna mu je mu samu asibiti.
Wannan yanayi ya sa samun damar kula da lafiya ya ƙara yin wahala ga mutane, musamman waɗanda suke yankunan karkara, saboda matsalar sufuri, saboda tsadar makamashin man fetur, lamarin da ke ƙara ruruta matsalolin lafiya a yankuna da dama. Sai dai akwai ƙoƙarin da jihohi ke yi na magance waɗannan matsaloli wajen gina da sabunta asibitoci game da samar da likitoci da jami'an kiwon lafiya a asibitoci da cibiyoyin kula da lafiya na yankunan karkara.
Ga misali, a jihar Borno an gina sabbin cibiyoyin kiwon lafiya guda 45, aka kuma gyara wasu guda 18. Haka kuma a jihar Yobe an yi ƙoƙarin gina cibiyoyin lafiya, inda aka sake gina guda 138 daga cikin 178 da aka lalata. Gwamnan jihar Yobe, Honorable Mai Mala Buni, ya yi ƙarin bayani akan matakan samar da cibiyoyin lafiya a jihar.
Kaina abin da nake jin daɗi idan na tuna shine na yi alkawarin gina asibitocin kiwon lafiya na farko wanda ake cewa primary health centers guda 178, domin ward ɗinmu 178 ne. Muka ce kowane ward za mu samar musu da primary health center guda ɗaya. Ba wai mu gina gini mu bari ba ne, a'a, mu gina gini mu sa kayan aiki da ma'aikata. A yanzu ina tabbatar maka mun gina 138 da ma'aikata da kayan aiki a ciki da gidajensu na kwana da kuma pharmacy da sauransu duka akwai.
Duk da wannan ƙoƙari, akwai kalubalen da ake fuskanta, ciki kuwa har da cinkoso da ake samu a wasu asibitoci, musamman na birane da ma yankunan karkara. A wannan ɓangaren ma gwamnatocin jihohin Borno da Yobe sun ɗauki matakan samar da ma'aikatan lafiya don cike gurbin abin da aka rasa a yayin rikicin Boko Haram. Tuni dai al'ummomin jihohin suka bayyana jin daɗin saboda wannan mataki. Alhaji Ganalawa mazaunin karamar hukumar Karasuwa ne a jihar Yobe, ɗaya daga cikin yankunan da aka tura ma'aikatan lafiya.
Idan musamman jinya ya tashi ko kuma haifuwa ya tashi, zaka ga yadda ake ɗaukan mara lafiya a amalanke a fidda su bakin hanya. To amma yanzu alhamdulillah, tunda aka kawo nan gozomomi aka sa su a cikin asibitoci, suna nan dare da rana a cikin asibiti suke kwana, akwai ɗakunan su a wajen. To saboda haka muna godiya da hakan.
Mamman Umar Kiɗa. Gaskiya alhamdulillah, muna godiya sosai ƙoƙarin da ya gina mana asibitoci a Southern Borno. A gaskiya da asibitoci sun kasa, muna shan wahala sosai kan mu samu asibiti, amma yanzu asibitoci ya gina nan an samu wadatan asibitoci sosai yanzu.
To sai dai masana na cewa ci gaba da aikin gyara tare da ƙarfafa manufofin ɗaukar ma'aikatan lafiya ne kawai zai tabbatar da inganta damar samun kiwon lafiya da sauƙaƙawa al'umma da ke yankunan karkara yadda za su samu kulawar lafiya. Bilyamin Yusuf, Maiduguri, RFI Hausa.
Kotun ƙungiyar cigaban tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka ECOWAS ta sanar da kakkaɓe hannayenta daga ilahirin ƙararrakin da 'yan asalin ƙasashen Burkina Faso, Mali da kuma Nijar suka shigar a gabanta. Matakin da ake ganin cewa yana da nasaba da ƙasashen uku suka fice daga ƙungiyar domin kafa sabuwa mai suna AES. Abdulkarim Ibrahim Shikal ya tattauna da masanin doka Lirwana Abdurrahmani da ke birnin Yamai domin jin dalilan da suka sa kotun ta kori waɗannan ƙararraki. Ga yadda tattaunawar ta gudana.
Sun yi aiki da dokokinsu kuma ya dace da aikinsu, don saboda wannan ƙasashen uku sun yi yunkuri tuni ma na hita da wannan haɗin gwiwa na ECOWAS. Dangance da haka nan ne shi wannan kotun ya ce to duk maganganu wanda suka shayi wannan ƙasashen da aka kame shi yanzu ba zai yi aikinsu ba. Idan ita ma ƙungiya in ya kasance ƙungiyar CEDEAO ta ce ba ta yarda da hitar da sun kai ba, shi kuma kotu ya ce ba zai yi aikin su ba, kaga magana koti ita ce za ta gamsuwa, domin in ma magana ta kai jayayya inda ita ƙungiyar ECOWAS take cewa ba ta yarda da hita da wannan ƙasashen guda uku suka yi ba, abin ya garzayar zangarama ha ƙungiyar ECOWAS ta ja shari'a gaban koti, duk inda za ta kai magana gaban wannan kotun nan kuma shine ke da zance na ƙarshe.
To ko watakila za a iya bayyana wannan lamari a matsayin babban koma baya, musamman ga yunkurin samarwa jama'a shari'a irin ta gari?
Mai wannan koma baya ne, tunda babban yunkuri ne aka yi don kafa wannan kotun, ganin duk inda an ka ci zarafin ɗan adam na wannan ƙasashen 15 na haɗin gwiwa ECOWAS an hidda musu hakinsu. To an samu wannan hanya, yau kuma an waye sahiya ƙasa uku sun hita kenan. Duk mutanen da suke cikin wannan ƙasa uku, Nijar da Burkina da Mali, abin ana iya ƙasashe kama koma baya don saboda sun je wajen biyan buƙata kuma ba su samu ba.
To mafi yawan waɗanda ke shigar da ƙara a gaban wannan kotun ta ECOWAS suna yin hakan ne watakila saboda ba su yarda da cewa za a yi musu adalci a cikin ƙasashensu ba. A yau wace kotun ya kamata a ce sun tunkara domin neman haƙoƙinsu?
Eh, lalle dai kam inda suke iya tunkara nan kusa-kusa dai sai kotun haɗin gwiwa ƙasashen Afirka. Wannan kotun akwai shi, shi ma yana ba da sakamako a kan shari'o'i da yawa wanda ake tuntuɓa shi dangance da cin hakkin ɗan adam na ƙasashen Afirka.
To da yake waɗancan ƙasashe, wato Burkina, Mali da kuma Niger, sun kafa tasu ƙungiya da ake kira da suna AES, ko akwai buƙatar su ma su kafa irin wannan kotu ta haɗin gwiwa?
Hakikan gaskiya ne, akwai buƙatar kafa wannan kotun tsakanin wannan ƙasashen uku, Nijar da Burkina da Mali, wanda suka hito ECOWAS kuma suka shiga cikin wani sabon haɗin gwiwa na AES. Akwai buƙatar aza wannan kotun ƙasa uku domin ganin an yadda ake, don saboda akwai rashin yarda, akwai baraka. Tunda wannan rashin yarda da baraka shine yasa ai mutane suka tuma suka tafi can kotun ECOWAS domin ganin a yadda musu hakin su. To ka gani da yanzu abin da ya kasance haka, kamar ma an gaugauta suna bisa ga kawo wannan kotun na AES domin ganin 'yan ƙasashen su wanda an kaci haƙƙin su ba su samu biyan buƙata ba, koti na ƙasashen su daban-daban su je wannan kotun haɗin gwiwa.
Ma'ana dai akwai buƙatar ƙasashen uku su hanzarta kafa makamancin wannan kotun ta ECOWAS da ke da cibiyarta a birnin Abuja, Najeriya.
To a gwargwaje dai abin da ya kamata su yi shine a kafa wannan sabon kotu cikin wannan ƙasashen, tunda sabon kotu ne an ka kafa da sabon alkalai wanda suke za su haɗa na ƙasashen ga uku gaba ɗaya. To ka gani zai kawo kwanciyar hankali kuma zai kawo mutane zuciyarsu ta yi sanyi dangance da.